Azumin watan Ramadana da Allah subhanahu wataala ya farlanta ma wannan al'umma, babbar manufar yin haka shine samar da wannan takawar. Ba wai an farlanta mana azumi dan mu zauna da yunwa ba ci ba sha ba tsawon awanni, ba wai dan kawai a azabtar da mu da rashin ci da sha ba, a'a, sai dan a saman mana da wannan takawar a cikin zuciyarmu. Azumi yana tare da abubuwa da dama waɗanda idan aka yi la'akari da su za a ga cewa suna jagoranci zuwa ga samun wannan takawa. Daga ciki, duk wanda yake azumi yana barin abin da Allah ya haramta masa na ci da sha tun daga lokacin da alfijir yake to har zuwa faduwar rana da niyyar bautar Allah. Yana yin haka ne don ya samu lada a wurin ubangijinsa. Kaga wannan ita ce takawa. Sannan kuma azumi yana sanya wa mutum ya samu muraƙaba a zuciyarsa. Wani mataki ne babba daga cikin matakai da muminai suke kaiwa gare su, shine ka riƙa jin cewa Allah subhanahu wata'ala a koyaushe yana tsinkaye a kanka, yana ganin duk wani motsinka. Yayin da mutumin da yake azumi zai bar ci da sha duk da cewa zuciyarsa tana so ya bar abin da Allah ya halatta masa a wasu lokuta, amma ya haramta masa su a waɗannan awanni, tare da cewa kuma yana da ikon ya ɓoye, ya shiga cikin ɗaki ko ya shiga wani guri, wato ya ɓoye ya ci ko ya sha ba tare da wani ya gan shi ba, amma jin cewa Allah yana ganinsa, kuma idan ya yi zai fusata Ubangiji kuma zai haɗu da hukubar Allah subhanahu wata'ala, wannan za ta sa shi ya fasa yin haka. To kaga idan bawa ya ɗore akan wannan jin muraƙaba a cikin dukkan al'amuransa, ya iya barin halal saboda Allah ya hana masa shi a cikin waɗannan awanni, kaga zai iya barin abin da yake haramun. Kuma duk sanda zai aikata haramun ma zai tuno cewa ai Ubangiji subhanahu wataala yana tare da shi. Lokacin kuma da yake aikata ibada, zai tsaya kyautata ibadarsa dan ganin cewa Ubangiji yana ganin sa. To wannan ita ce martaba ta muraqaba, martaba ce ta ihsani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an ta'budallaha ka annaka tarah, ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, idan baka ganin sa shi yana ganin ka. To sannan azumi yakan sa bawa ya yawaita da'a ga Allah subhanahu wataala, ayyukan ibada, ayyukan bautar Allah, neman kusanci da Allah. Mukan yawaita irin waɗannan ayyuka a cikin watan Ramadan, wanda wannan wato ana yi mana training ne, ana horar da mu ne don mu dore akan haka, ba dan ya zanto kawai a Ramadan za mu yi wannan ayyukan da'a ba, idan Ramadan ya wuce kuma shikenan. A'a, ana so ne mu dore akan haka. Saboda haka zaka ga mai azumi yana yawaita salloli, qiyamul laili, karanta alqur'ani, sadaka da sauran ayyukan da'a ga Allah subhanahu wataala. To kaga aikin da'a kuma abubuwa ne waɗanda su ne suke tabbatar da cewa mutum mai takawa ne, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya zano su a cikin Alqur'ani a suratul Baqara: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Allah subhanahu wataala ya zano ayyuka waɗanda suke manya-manya: tsayar da sallah, ba da zakka, ɗaukan dukiya ka bayar duk da kana santa ga mabukata, da cika alkawari da haƙuri. Ubangiji ya ce waɗannan masu irin waɗannan sifa su ne suka yi gaskiya a cikin abin da suka yi da'awa na imani, kuma su ne masu taƙawa. Ula'ika allazina sadaqu wa ula'ika humul muttaqun. To duk waɗannan ayyuka suna ƙarƙashin taƙawa. Shi kuma azumi abin da yake so ya kai ka gare shi kenan, ka samu wannan taƙawa ɗin. Kaga kenan azumi yana horar da kai ne akan ayyukan kirki, ayyukan da za su kusanta ka ga Allah subhanahu wata'ala, ayyukan da za su nisanta ka daga shiga cikin fushin Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma mai azumi lokacin da ya bar ci da sha, yana takure hanyoyin shedan ne a jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna shaytana yajri fi ibni adama majra dam. Shaydan yana gudana a jikin dan adam a magudanar jini. To yayin da mutum yake azumi, wannan magudanar za ta mammatse. A wannan lokaci shedan ba zai samu sakat wajen ya shiga jikin mutum ya yi masa waswasi har ya karkatar da shi daga hanyar Allah ba. Saboda haka kaga ashe saban Allahnsa zai yi karanci, saba wa Ubangiji a lokacin zai yi karanci, saboda hanyoyin da shedan yake gudu a jikin dan adam an matse su. Sannan.